Azumin Ramadan, na leko wani littafi babba amma ƙarami, muktasar ne na hadisin asiyam, hadisin siyam, wato hadisai da suke magana akan azumi da kuma na azumi din, wanda cikin manya-manyan maluma na Saudi Arabia, babban malami nawa da addu'a ta musamman kan zaɓe da ya gabata. An yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana wanda babu tashin hankali a mafi yawan wurare. Allah muke roƙo da ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Babu shakka an yi zaɓe dole waɗansu su samu su ci nasara su yi murna, waɗansu kuma su rasa. Wanda ya samu ya gode wa Allah, ya yi shukura saboda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wanda ya rasa ya yi haƙuri, ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ba da mulki a lokacin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Idan Allah ya ƙaddara mishi gaba, watakila sai ya samu. Duk da haka kowa da hakkokinsa da kuma irin dokoki da ƙasa ya shimfiɗa wurin neman hakkin mai hakki. In yana son hakkinsa, babu wanda ya sai ce don me zai hana shi neman hakkinsa. Amma duk da haka zaman lafiya shine babban abin da ya kamata kowa ya yi murna da shi kuma ya yi farin ciki. Sannan za a sake zaɓen kuma satin nan na gaba, shi ma yana da muhimmanci gare mu, domin a nan ne za a zaɓo gwamnoni na jihohi waɗanda sun fi kusa da talakawa. Kowa a jiharsa zai yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya zaɓi shugaba na ƙwarai. Ina addu'a Allah ya zaɓa mana gwamnoni na kirki, mutanen kirki waɗanda za a haɗu da su a tabbatar da zaman lafiya a ƙasa, tattalin arziki ya ƙara farfaɗowa, walwala, talauci da taɓarɓarewar tsaro da duk abin da ake fama da shi, Allah ya yi amfani da su don ya korar da irin wayannan gabarin wannan ƙasa tamu mai albarka. Har yanzu ba zan gushe ba, ina ƙara yi mana nasiha, musamman 'yan siyasanmu. In ba ku manta ba, a baya na ce siyasan nan zai zo kuma ya wuce. Gashi alama ya soma nunawa cewa ya zo ya gabata shugabanci na ƙasa baki ɗaya. To na gwamnonin ma haka, nan da sati mai zuwa in Allah ya yarda za ka ji ana cewa to yanzu fa an yi zaɓen gwamnoni an gama, mai ci ya ci, wanda zai faɗi ya faɗi. Allah ya zaɓar mana mutanen kirki. Har yanzu zan ƙara yin amfani da wannan dama, al'ummar musulmi mu ƙara godewa Allah subhanahu wataala da tagomashi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana, musamman ma ga wannan addini namu na musulunci, yayin da ko'ina aka tayar mishi da faɗa a siyasance, amma Allah ya nuna ikonsa ya shugabantar da musulmi akan al'ummar musulmai, har ma da waɗanda ba musulmi ba. Muna fatan wanda Allah ya ba su, Allah ya ba su ikon yin adalci. Sannan kada mu manta da zumunci da ke tsakaninmu da junanmu. Kowane musulmi yana da haƙƙi akan musulmi ɗan uwansa. Kada siyasar nan ya sa a yanke zumunci. Kamar yadda na faɗa yanzu a masallacin nan, ba ka iya bambance tsakanin ɗan jam'iyyar A da jam'iyyar B a yayin da ake zaune, kowa yana masallaci yana ɗakin Allah. To wannan zumunci na musulunci babban al'amari ne. Kada siyasa ya sa mu yanke wannan zumunci, mu yanke ƙauna tsakaninmu da gaba da ƙiyayya ya shiga tsakaninmu. Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da dangantaka na musulunci. Akwai zumunci da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa saboda addinin musulunci, kana musulmi ɗan uwana musulmi. Akwai zumuncin da Allah ya haɗa da ƴan uwanka waɗanda yake na jini, har ma cikinsu ana iya samun wanda ba musulmi ba, amma dai dangantaka ta jini ta haɗa ku. To da dangantakan musulunci da na jini, na musulunci shine a gaba. To ba a yadda ma ka yanke na zumunci na jini ba, ballantana na musulunci.
Akwai dangantaka kuma na maƙwabtaka. Kowa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Shi yasa nake ƙara kira gare mu, mu ƙara haƙuri da junanmu, mu yi wa junanmu fatan alkhairi. Duk lokacin da siyasa irin wannan ya zo, zai zo ya wuce, amma kar mu manta da wannan zumunci. Wasu hadisai guda biyu da na rubuto don karanto mana su ya ƙara rarrashin zukatanmu akan kiyaye zumunta. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da cewa la yadkhulul jannata qati'u rahimin, ba zai shiga aljanna ba duk wanda yake yanke zumunci. Zumunci tsakaninka da ƴan uwanka in ka yanke, manzo Allah ya ce ba za ka shiga aljanna. Babban zumunci babu zumuncin da ya kai na musulunci. Kaga musulmi kana kauda kai, ba za ka ma mishi sallama ba. Wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake yana cewa in musulmi ya gamu da musulmi dan uwansa ya yi mishi sallama, kafin su rabu in sun hada hannayensu sun yi musafaha, za a gafarta musu zunubansu. Kuma manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, ku daidaita sallama tsakaninku, yana kawo zaman lafiya. Ku ciyar da abinci, ku taimaka wa talakawa yayin da ake yunwa. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqarba aw miskinan za matarba. Talakawa da suke cikin wahala da marayu a ciyar da su. Bayan nan kuma ku daidaita sallama tsakaninku. Duk wanda ya gamu da dan uwansa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, yana kawo zaman lafiya. Kada kawai saboda bambancin siyasa in ce ma assalamu alaikum ka kauda kai haka. Kar ku yi wannan. Innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka manzon Allah ya ce bai shiga aljanna qati'u rahimin, wanda ke yanke zumunci. Har yanzu manzon Allah ya ce innar rahma la tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahimin. Allah baya saukar da rahama a cikin al'ummar da a tsakaninsu akwai mai yanke zumunta. Idan Allah ya turo da wani rahama, alkhairi zai sauka, sai aka samu akwai wanda yake yanke zumunci tsakaninsa da ƴan uwansa, saboda shi kadai sai Allah ya fasa saukar da wannan rahama. Saboda zumunci na da muhimmanci. Abu Talhatul Ansari sahabi ne na manzon Allah. Ya ji manzon Allah ya karanta waɗansu ayoyi, daga ciki akwai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ba zai ba ku aljanna ba sai kun ciyar da mafi soyuwar dukiyarku. In kana son a baka aljanna, to a cikin dukiyarka wanda ka fi so shi zaka ciyar ka bayar, sai Allah ya baka aljanna. Kenan ba wai abin da kai ma cikin dukiyanka ya dame ka ba. Ka je gidan mai an baka canji, ko yanzu lokacin da aka canja kuɗin nan, ka san akwai wasu kuɗaɗen sun tsufa da yawa, musamman da aka ce a fito da naira 200, wataƙila da an yi niyan ƙonawa, amma aka dawo da shi cikin al'umma. In ka gan shi ya yi dugu-dugu, ko aka baka canjin naira 50, kai kanka ya dame ka, yana wari a jihunka, sai aka ce fi sabilillah ana neman taimakon addini, sai ka ce yawwa dama wannan ya dame ni, gashi ga fi sabilillah. Dama kana Allah Allah karbu da shi. Walastum bi akizihi illa an tughmidu fi. Kuma ba ku son ku riƙe shi sai ku dintsa ido. To irin wannan in ka ba da sadaka ba shi Allah yake so ba, kai ma baka so. Ka ba Allah abin da ya dame ka, kai ma ka damu. Mace ce mai toye kosai, sai ta toye kosai, aka yi aka yi a saya ba samu mai sai ba, sai ya kwana ya tauri, aka rasa yadda za a yi da shi. Ta ce a kai wa almajirai. Ita ma yanzu ta rasa yadda za ta yi da shi, ko a ba almajirai saboda ya me ya dame ta. Ba irin wannan ba ne Allah zai bata aljanna. Kai ne yanzu riganka, kai kanka rigan ta dame ka, kasa kasa ta gaji, sai ka ce a cire a kai wa alaramma. Ba irin wannan Allah yake so kai sadaka ba. A lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun. Ba za ku samu albirru, gidan aljanna ba, Sai kun ciyar da mafi soyuwar dukiyar. Ƙosan nan an fidda shi yana tururi yana zafi, ana layi ana so a saya, mai ƙosai da ta ɗebo ga masu kuɗi za su bayar, ta ce a wannan na fi sabilillahi, ku je ku raba sadaka fi sabilillah, Allah sai ya bata aljanna. Sabon kuɗi mint a jihunka ana wahala, 1000 ɗin nan da kyar ake ganin sa, 500 da kyar ake ganin sa, sai ya shigo hannunka, sai ka zo masallaci ka ce a ba da shi fi sabilillah, ka gamu da wasu bayan Allah a bayar fi sabilillah. Irin wannan sadaka kai ma kana son abin ka ba da. An samu wasu yaduka masu tsada ana ɗinkawa an kawo maka, ka kalla ka wannan ya ban sha'awa, ku kaiwa alarama. Irin sa Allah yake so. Aisha matan manzon Allah ta kai azumi, za a sha ruwa, an gasa mata nama, an kawo abinci masu ban sha'awa, sai almajiri ya zo ce yana bara, sai ta kira 'yar gidanta, ɗauki wannan abincin gaba ɗaya ki kaiwa almajiri, domin wata kila ya fi mu buƙata. Ta ce yanzu kika yi azumi? Ta ce i, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da mafi soyuwar dukiyar. To Abu Talha al-Ansari da ya ji wannan aya ya sauka, sai ya ga a cikin dukiyarsa wanne ya fi so. Sai ya ga akwai wani gona kusa da masallacin manzon Allah, Bayruha sunan gonan kenan. Akwai dabinai, akwai ruwa mai daɗi, an kewaye shi, an mishi shinge da dabino. Sai ya zo ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, gonar tawa ta kusa da masallacinka ita ke nan a duniya, ba abin da nake so a cikin dukiya na kamar ita. Wa qad ja'altuha fi sabilillah, na ba da ita fi sabilillah. Manzo Allah ya kalle shi ya ce, bakhin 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 wa zalika malur rabih. Madalla madalla madalla, kai wannan dukiya ne da aka ci ribanta. Sai manzo Allah ya ce, kana da dangi, ƴan uwanka, ƴan uwan mahaifinka da ƴan uwan mahaifiyarka, danginka suna nan? Sai ce eh suna nan ya Rasul, akwai wani, akwai wani. Sai manzo Allah ya ce, to Allah ya karɓi sadakanka, amma yanzu an umurce ni ka ɗauki wannan gonan ka raba wa ƴan uwanka. Sadakan da ka ba wa Allah, to Allah yana so amma ka ba wa danginka. Saboda mai zumunci. Allah madaukakin sarki ya karɓi sadakarsa, amma yanzu ba za a raba wa talakawa ba ne a masallaci, ba za a ajiye wa masallaci ya mallaka ba, a ƴan uwansa dangi a raba musu wannan sadaka. To kai dan uwanka baka taimakon sa, wataƙila ma an samu bambancin ra'ayi saboda siyasa ka daina magana da shi, kuma kana neman aljanna. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa man ahabba an yufsada lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athrihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a faɗaɗa mishi arzikinsa, a yauƙaƙa arzikinsa ya ƙaru, kuma rayuwarsa ta ƙaru, ya samu dogon kwanaki a duniya, ajalinsa ya yi tsawo, a ƙara mishi kwanaki. Sai manzo Allah ya ce waye baya son wannan? Kowa ya ce yana so. Sai manzo Allah ya ce falyasil rahimahu, wanda ke son haka to ya sadar da zumuncinsa, sada zumunci. Dalilin wannan sai Allah ya sa dukiyarsa ya ƙaru, ya sa ajalinsa a duniya ya ƙaru, domin ya sadar da zumunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna a'mala bani adam tu'radu ala Allah tabaaraka wa ta'ala ashiyata kulli yawmi khamis. Ana bijiro da ayyukan bayin Allah, a ɗaukaka aikin da kai kyawawa zuwa ga Allah kowane ranar Alhamis, daren Juma'a. Mala'iku suna zuwa da aikinka, da an ɗauko ayyukan Allah yana kallo, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa mala'iku, to ayyukan bayina waɗanda ba sa shirka da Allah na karɓa, amma fala yuqbalu amalu qati'i rahimin, aikin wanda duk yake yanke zumunci bai sada da zumunci, To shi aikinsa bana karɓa, baya cikin wanda Allah zai karɓa. Duk wanda ya kaurace wa dan uwansa, ba sa magana, kowane ranar Alhamis da Litinin ana gafartawa bayin Allah. Shi yasa sunna ne kai azumi Litinin da Alhamis. Idan an zo za a gafartawa bayin Allah da ba sa shirka da Allah. Manzo Allah ya ce sai Allah ya ce wa mala'iku unzur hadaini unzur hadaini hatta yastaliha. Banda wane da wane, banda su. Suna gaba da juna, ba sa magana da juna har sai sun yi sulhu. Ku bar su, ba a gafarta musu. Saboda haka hadisi na ƙarshe manzo Allah yana cewa ma min dhanbin ahara an yu'ajjila li sahibihi al-uquba fi dunya ma ma yudakhiru lahu fi al-akhirah min qati'ati rahim. Babu wani zunubi da mutum zai yi wanda ya cancanci a yi mishi azaba a lahira in ya je lahira. Wannan zunubin da ya aikata ya cancanci a gaggauta mishi azaba a nan duniya, kuma sannan in ya je lahira ya samu azaba kamar yanke zumunci. Duk mutumin da yake yanke zumunci, Allah ba zai bari sai ya je lahira ya mishi azaba ba. Tun a duniya za a mishi azaba, sannan kuma idan ya je lahira ya sake samun wani ninkin azaba. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka nake nasiha gare mu, mu kiyaye zumunci, mu san zumunci abu ne da Allah madaukakin sarki ya wajabta. Allah ya ba mu ikon kiyaye zumunta da ke tsakaninmu. Allah madaukakin sarki ya sa zaɓuɓɓuka da za a yi na gaba a yi su lafiya kuma a gama lafiya. To azumin Ramadan, Allah madaukakin sarki ya wajabta mana yin azumi. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an wajabta muku yin azumin Ramadan kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabaninku. Allah ya yi haka ne ko za ku tsare dokokin Allah. Hadisin Abdullahi dan Umar yana cewa manzon Allah ya ce buniyal Islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi. Wa anna Muhammad Rasulullah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa iqamis sala, kuma na biyu sai tsaye da sallah. Wa ita'iz zakka, na uku sai ba da zakka. Wa hajjil baiti, na huɗu sai aikin hajji ga wanda yake da iko. Na biyar wa saumi Ramadan, azumin watan azumin Ramadan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wannan yana nunawa cewa Allah ya wajabta mana azumi farilla ne, wajibi ne akan dukkan musulmi namiji da mace wanda yake da lafiya kuma baligi. Sannan azumin baya wajaba sai watan azumin Ramadan ya kama. Watan Ramadan bai kamawa sai Sha'ban ya ƙare ko ya cika. Wannan wata da muke ciki, watan Sha'ban, yau 13 ga watan azumin Ramadan, Sha'ban 14, 15 ko? Aha, an yi ayyamul bid 13, 14, yau 15. Saboda haka yanzu kenan an yi rabi, saura kwanaki rabi da Ramadan. Watan Sha'ban saura rabi, daga nan sai Ramadan. A wannan wata manzo Allah yakan yawaita yin azumi ciki na Sha'ban, saboda wata ne da mutane suke gafala. Yakan yi mafi yawan watan. Wasu malamai sun ce rabi, a'a, Aisha tace yakan azumci mafi yawa, kenan yafi rabi. Don haka wannan watan azumin Ramadan, Allah madaukakin sarki Yana nunawa wata ne mai albarka da a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani mai girma, kuma yin azumi a cikinsa ana neman kusanta ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka duk mutumin da ya samu dama ya yi azumin wannan wata mai albarka, idan ya yi azumin zai ƙara samun kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma malam yana cewa wa min hukumi siyam, yana daga cikin hukuncin azumi, ma'rifatu ni'matallahi alal abdi bishab'i war rai. Bawan Allah zai gane ni'imar da Allah ya yi mishi na ƙoshi da kuma ƙishi na ruwa. In ya samu ruwa ya sha, baka iya gane ni'ima sai lokacin da ka rasa shi. Baka gane yaya amfanin abinci sai azumi ya zo. Shi yasa ka duba kaga lokacin buɗe baki, saboda hadama mutum ya kawo abinci nau'i daban-daban, ga shinkafa, ga wake, ga kosai, ga masa, ga menene, ga menene, duk an hada lokaci guda. Saboda mai da rana ɗin nan ya ɗibi yunwa. To wannan Allah ya yi mana haka ne don mutuna akwai waɗansu bayin Allah kuma a shekara gaba ɗaya kullum a rana bai wuce su samu abinci sau ɗaya ba. Kai kakan ci sau uku. To amma akwai bayin Allah da sau ɗaya tak suke ci, wani sau biyu yake ci. To an kawo azumi domin kai ma ka gane ni'imar da Allah ya yi maka na yunwan nan, don ka gane akwai talakawa suna jin yunwa. A duk lokacin da ka tuna da ainihin wato yunwa, to sai ka tuna kuma da talakawa ya zaka taimaka musu. Yana cikin ainihin wato hukunce-hukuncen azumi, ka gane cewa Allah madaukakin sarki, wato duk mutumin da yake yin azumi yana neman lada ne a wurin Allah subhanahu wataala. Da zaka suranta a ranka, mai azumi ya suranta yaya ainihin wato yake ji, yaya ladansa yake, da irin abin da zai samu a wurin Allah, saboda ainihin wato farin ciki, latabannat an takuna sanatu kulluha Ramadan. Da mutum yayi burin ma a ce wata ɗin nan shekara gaba ɗaya zamanto Ramadan, saboda alkhairin da ke cikin Ramadan. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya da shi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kullu amali ibn adam yudha'af. Kowane aiki na dan adam yayi akan rubanya mishi lada, a rubanya, a rubanya. Alhasanatu bi ashri amsalha. Kowane aiki na lada in kai guda ɗaya sai a baka rubanyarsa lada so 10. Ila 700 dhifin, har zuwa lada 700. Kenan idan kai aikin ibada da kai da jikinka ko da magana ko abin da ya kama da haka, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk mutumin da ya zo da aiki mai kyau guda ɗaya za a bashi lada 10. Amma idan kai ibada na dukiya, shi kuma karanci Allah ya baka lada 700. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kenan idan ka ɗauki dukiya ka bayar, shi karanci ibada na dukiya daga lada 700 ake farawa. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na iya rubanyawa ga wanda ya ga dama. Amma ibada na jiki lada 10 ne har zuwa lada 700. In Allah ya ga dama ya baka zuwa 700. Amma qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce illa sauma, sai azumi, fa innahu li, azumi tawace, wa ana ajzi bi, ni zan saka wa mai azumi da lada. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, ba don komai ba Sai saboda yana ƙyale sha'awarsa, abin da yake so, zai iya shiga ɗaki ya kulle kansa, ya ci abinci, ya sha ruwa, ya share bakinsa, ya fito ya yi mirsisi, ya ce na azumi. Kowa ya kalle shi ce ya yi azumi, ya ce ka yau azumin nan ta yi zafi, alhalin ya sha ruwa ɓoye. Saboda haka ibada ne na sirri, ibada ne da riya baya shigowa ciki. In ba ka ce kana azumi ba a iya gane ba. Kuma ba a bautawa wani Allah da azumi, Allah kaɗai ake wa azumi. Saboda haka kaga kenan ibada ne na sirri. To sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce wa ana ajizi bihi, ni zan sakantawa mai azumi da azuminsa, domin ya ƙyale yin wato cin abinci da sha ba don komai ba domin ni. Wal muradu bi shahwa, abinda ake nufi da shahawa aljima, shi da jima'i ko kuma cin abinci ko abin da ya kama da haka. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa fi riwayatin yad'u at-ta'ama min ajli wa yad'u ash-sharaba min ajli wa yad'u lazzatahu min ajli wa yad'u zawjatahu min ajli. A wani riwaya ya ce ya ƙyale abinci saboda ni, ya ki shan abin sha da rana saboda ni, ya ki abin zaki da zai ji daɗi saboda ni, ya ƙyale iyalinsa bai iya kwanciya da ita saboda ni. Qur'ani ya ce fakulu wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Qur'ani ya ce ku ci ku sha har sai sililin zare fari ya bayyana daga sililin zare baki, sannan ku ci gaba da cin abinci sai kun gane haka, sannan ku cika azumi har zuwa dare. Hadisin Addi ibn Hatim wanda ya bayyana cewa ya ɗauko zare baki da fari ya ta cin abinci yana jira ya ga bambancin su har sai da gari ya waye. Sai ya dawo wurin manzon Allah, annabi ya ce mishi ai ba haka ake nufi ba, alfijir ake nufi in ya keto. Don haka kenan ana cin abinci a sha lokacin da rana ta faɗi har zuwa ketowar alfijir. Farkon azumi ma sahabbai sukan yi azumin ne zuwa ainihin wato da an ci abinci, an sha ruwa, an yi sallah, to daga lokacin kuma ba daman ka sake cin abinci da saduwa da iyali da komai cikin dare. Haka aka yi ta wahala, sai daga baya Allah madaukakin sarki ya halatta musu saduwa. Uhilla lakum rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kenan Allah madaukakin sarki ya gwada mana bayin Allah suna yin azumi su kame ba don komai ba sai saboda tsoron Allah subhanahu wataala a yayin da suke cikin watan azumin Ramadan. Don haka in ka aka ga wata, ma'anan azumi shine wata ya tsaya, ka ɗauki azumi, da zaran alfijir ya keto babu ci babu sha har sai rana ta faɗi. A irin wannan lokaci kamewa ɗin, to Allah madaukakin sarki yana so ka yi shi domin kada yi ne saboda Allah. Shi yasa idan mutum ya ci abinci da rana ko ya sha da gangan, to azuminsa ya kare, amma babu kafara a kansa. Mutumin da ya ci abinci ko ya sha saboda kishin ruwa ya kama shi, yunwa ta kama shi, ya ga ba zai iya kaiwa ba, in bai ci abincin nan ba zai iya halaka. To idan ya bari har rashin cin abincin ya halakar da shi, Allah zai tuhume shi ya kashe kansa. Musulunci na da sauƙi. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, Allah ya kasance mai jin kai. Bakinka ya bushe, ka rasa yadda zaka yi. Sheikh Usaimin yana cewa yana cikin abin da aka yi ruksa, aka yi sauƙi ga mai azumi a lokacin da ake cikin zafi, in yana magana bakin ya bushe bai iya komai, ya ɗibi ruwa ya kurkure bakinsa, ya kurkure ya zubar. In ya zubar zai samu sauƙi wurin bakinsa.
Dan abin da ya rage ko ya haɗe azumin sa bai ba wai ya kurkure kuma ya raba rabi ya zubar sauran rabi kuma ya haɗe, a'a, ya zubar duka. Amma dole wani abu zai saura ko? To kaga wannan abin da ya sauran ai sauƙi ne, rahama ce. To amma idan wannan ma bai yiwu ba, kaji akwai shekaran da aka dinga zuwa kai ruwa saboda zafi, musamman mu dai a irin wurin mu, irin Yola, irin Maiduguri, an yi wani zafi na tashin hankali da azumi. Kaga mutane suna zuwa bakin kogi, kaga ana rumfa, ana ɗiban ruwa ana sakawa a kai kaman za a halaka, ga ba wuta. Ah, yanzu ko Saudi Arabia ba don Allah ya azurta su da wuta ba na lantarki, ai azumi bai iya yiwa. Yanzu ka shigo cikin masallacin nan ya kake jin ni'ima? Eh, ai kaga dole mu ƙara godewa Allah. To ba akwai wanda ba su samu irin wannan ba. To irin wannan zafin ka fita ka rasa yadda zaka yi, kaga kuma in ka ci gaba da azumin zaka halaka, to ka sha ruwa ka lafiya lau. In an gama sai ka rama. Amma mutumin da kuma yayi jima'i da matarsa da rana, to shi wannan ba ainihin wato ganganci ba ne kawai, har da kafara a kansa. Shi idan ya rama azumin sai yayi azumi 60, saboda yayi jima'i da matarsa da watan azumin Ramadan, ko ya ce da miskinai 60, ko ya yanta wuya. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana azumi na da sharuɗa, azumi na da abubuwan da ake kiyayewa. A duk lokacin da mai azumi cikin watan azumin Ramadan, amma da zai fidda maniyi da Ramadan ba ta hanyar jima'i ba, sha'awa kawai ya iya kama shi, saboda tsananin sha'awa sai ya fidda maniyi, to shi babu kafara a kansa, sai dai ya rama azumin Ramadan. Shi yasa manzo Allah ya ce ai Allah madaukakin sarki dama ya ce me yin azumi yana azumi saboda ni, ya ɗau shahawatahu, yana ƙyale sha'awarsa min ajali, saboda ni. Amma kar ya biya sha'awar tasa ga matarsa da azumin Ramadan da rana tsaka, in yayi wannan sai kafara ya kama shi. Haka nan daga cikin abin da ke sanya azumi kuma ya lalace akwai al-ibrul maghziya, allura da ake yi wanda yake iya ba da wani multivitamin. Mutum sai ya je a mishi allura ta yadda ba zai iya jin yunwa ba. Da a mishi wannan allura shikenan zai wadatu ga barin ci da sha. Doctor akwai shi ko? Yawa, ga likita can ya gaya mana, ya tabbatar. Da ya je an buga mishi guda ɗaya alluran, ya sunan shi? Eh? Eh? Wanda ka gaya mana saboda mu faɗa, saboda kada wani ya je abun nan. Eh? Maltina ne? Ban ji ba, ruwa ne ko? Yawa, wani drip ne da ake sakawa. To duk mutumin da ya je aka mishi wannan, to azumin sa ya sani azumi ya kare. Saboda haka kada je ya wata dabara. Amma da zai zamanto rashin lafiya zai kama ka, sai ya kama sai an maka alluran chloroquine, ko da zaka ji ɗacin sa a wuyanka saboda magani, azumin ka bai kare ba, domin allura ne na rashin lafiya don samun lafiya. Da zai kama a sanya maka wani magani a dubura, kana da basir, akwai maganin da ake turawa ta dubura, sanya wannan maganin ta dubura ba zai karya ma azumi ba, domin ba ya je zuwa uwar hanji ba ne, ba ya je ba ne don ya biya maka bukatan yunwa, wannan ba zai karya maka azumi ba. Da mai azumi zai zamanto ya shiga cikin wani hali, yana da ciwon asma, akwai abin da ake fesawa, inhaler, don ya samu sauƙin numfashin sai dawo lafiya. Da ya fesa lafiya lau, malamai suka ce ba komai, azumin sa lafiya lau. Saboda haka dole mai azumi ya kiyaye waɗansu abubuwa kuma ya nemi sanin waɗansu abubuwa. Amma alqai'u amdan, da mutum zai yi amai da gangan cikin watan azumi, ya ƙaƙalo amai, Kuma yayi aman, azumin sa ya kare. Amma da aman ne zai zo mishi ba tare da ya shirya ba, azumin sa lafiya lau. Da haɓo zai zo mishi bai sani ba, lafiya lau. Amma zai kwakulo shi ya zubo da shi, sai ya bata mishi azumi. Saboda haka musulunci ya karantar da mu irin abubuwa da ya kamata a kiyaye shi. Mace idan jinin al'ada ya zo mata, wanda suke kowane wata da rana ko sauran awa ɗaya kafin rana ta faɗi ana azumi, tana kallon jini, wannan azumin wannan rana babu shi. Awa ɗaya da ya rage sai ta ƙarasa da cin abinci, an gama kuma ta rama wannan azumi. Da kuma jinin zai ɗauke mata da daddare kafin ketowar alfijir, in dai alfijir bai keto ba sai ya ɗauke mata, to shikenan a wannan lokaci ta san za ta yi azumi gobe. Da za ta haihu, jinin haihuwa ya zo, shi ma sai ya hana ta yin azumi. Duk wayannan abubuwa ne da musulunci ya riga ya yi bayanin su, in an gama azumin kuma tarama. Shi yasa manzon Allah yake cewa ita mace alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum, asai ba ita bace wanda in ta yi jinin al'ada ba ta yin azumi kuma ba ta yin sallah, amma za ta rama azumi ba za ta rama sallah ba. Azumin da duk ta sha za ta rama shi, sallan da ya wuce mata wannan kwanaki kuma ba za ta rama shi ba. Saboda haka idan kuma da za a sanya a baka wani maganin sawa a ido saboda ciwon ido, eye drop ko ear drop, ka ɗiga, malamai suka ce duk wannan babu komai, saboda ainihin rashin lafiya ne ka ɗiga cikin watan azumin Ramadan. Haka nan sanya kwalli, wanda mutum in ya sa kwallin domin yana amfani da shi don gani, shi ma babu komai. Wasu maluma suna ganin kaman kwalli bai kamata ba, abin ƙi ne a sa shi, amma dai baya kare azumi. Wannan malamin yana cewa kai idan da zaka sanya maganin a ido har ma ka ji wani ɗanɗano a wuya, babu komai, domin ai la yusamma aklan wala shurban, ba a kiransa abinci ne ko abin sha. Amma da za a sa ta hanci sai kuma ya hadu da uwar hanji, to shikenan azumi shi ko na iya karewa, domin da baki da hanci duk abin da ya shiga ciki yana iya zuwa uwar hanji. An gane? Saboda haka duk wayannan irin abubuwa ne da ya kamata a san su. Wa kaza law adkhala al marid manzaran, da za a sanya wa mara lafiya wani telescope, likita ya saka wani abu daga hancinsa ko daga bakinsa, za a saka har cikinsa don a auna wani abu na cuta yayin da ake zurawa don a je a yi awo, shi ma babu komai. Sai dai in wurin zurawan za a hada da wani abu na magani ko wani mai ko wani abu da zai je uwar hanji a dasa mishi a ciro shi ya zama kaman abinci, to ya bata azuminsa. Amma don a yi test a san meye damuwarsa, sai an sanya wani na'ura da zai kai ta hanyar roba ya shigo cikinsa ya auna ya fito da shi a watan azumin Ramadan. Mala ya ce duk wannan ba komai. Saboda haka abubuwa ne da ya kamata a san su yayin da ainihin wato mai azumi ke yi. Sannan a fitan maziyi saboda tunani shine malamai suke da saɓani. Waɗansu suna ganin babu komai a kansa don maziyi ya yi sha'awa ya fitar cikin watan azumin Ramadan, azumin sa nan. Waɗansu maluma kuma suna kallo yana iya karya mishi azumi. Al-ihtilam, idan mutum ya yi mafarki yana saduwa da mace a watan azumin Ramadan da rana kuma ya fidda maniyi, sai ya tashi kawai ya wanka, azumin sa nan. Da mutum zai sadu da iyalinsa cikin dare kafin alfijir ya keto kuma ya kwanta bai yi wanka ba har gari ya waye, ya yi sahur sai da safe ya yi wanka kafin sallan asuba, ba komai. Ai jima'in da ya yi da maniyin da ya fita a jikinsa na wannan ainihin wato abin da ya faru da shi cikin dare ne kafin ketowan alfijir, shi ma babu komai a gare shi. Saboda haka wato irin wayannan abubuwa abu ne wanda yake ya kamata idan har mai azumi yana azumi ya kiyaye su don ya san ainihin wato hukunce-hukuncen su. Shi yasa Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa duk mai yin azumi yana yin azumi ne wato don neman yardan Allah subhanahu wataala. Kuma waman hasala lahu shay'un, duk wani abin da ya samu mai azumi alhalin abin ya same shi ne a lokacin da yake cikin azumin Ramadan da rana, sai ya shiga ba tare da ya sani ba, to ba komai a gare shi. Kamar yanzu misali, ƙura ko wani abu ko kuda, Allah ya sauke, ko wani abu ya shiga bakinka kuma har sai ka haɗe shi baka sani ba. Allah ya kiyaye mana shigan kuda ko da wannan kama sai ai ƙoƙari a nemo ya suna abin max kenan ko a saka. To ko mutum da farko farkon azumi yakan iya mantawa a Ramadan ne ko ba Ramadan ba, sai ya ga ruwa kawai sai ya ɗauka sai ya sha. Yana sha, to wanda yake kusa da shi ce a Ramadan Ramadan, sai ya ajiye. Yayi azumin sa lafiya lau. Wanda ya ci ko ya sha da mantuwa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi cikin watan azumin Ramadan, babu ramuko kuma babu kafara. Amma da zai sha yana sane, to a lokacin azumi ya karye kuma sai ya rama wannan azumi. Haka nan mutumin da ya sha azumi alhalin yana tsammanin rana ta faɗi saboda an yi alamar hadari, shikenan sai yayi tsammanin lokacin shan ruwa yayi, sai ɗauka ya sha. Yana sha kuma can sai aka ga rana bata faɗi ba. Yayi azumin sa lafiya lau, azumin sa bai sani ba ne. Musulunci na da sauƙi. Saboda me ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Asma'u tace an yi wani rana da aka yi alamar hadari a zamanin manzon Allah, sai muka sha ruwa muka yi zaton rana ta faɗi. Bayan an sha ruwa kuma sai aka ga ranan tana nan. Sai annabi ya umarce mu kowa ya kame bakinsa, kar ka sake cin komai, a jira sai ranar ta faɗi. Kuma da ranar ta faɗi shikenan muka ci gaba da cin abinci. Da watan ya wuce kuma annabi bai ce mu rama wannan ranan ba, domin rabbana la tu'akhizna in nasina aw aqtana. Allah kar ka kama mu da abin da muka yi bisa kuskure ko rashin sani. Mutum ne yana cin abinci sai tsammanin alfijir bai keto ba, sai waye gari sai ga ai alfijir ta keto, kusan minti 5 ko 10 da wucewa alfijir ya keto, shi ko ga abinci ya ci ya sha. A lokacin sai ya daina cin ya daina sha, shikenan azumin sa na nan babu ramuko. Duk abin da zaka yi da rashin sani baka sani ba, Allah baya kama ka da shi. Amma in ka sani da gangan ka aikata, to sai ya zamanto shine hukuncin da ya kamata kai ramuko ko ka ɗauki matakin abin da ya kamata kai. Shi yasa manzo Allah ya ce man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba, duk mutumin da ya manta yana azumi sai ya ci ko ya sha, to ya cika azumin sa, fa innama atamahu Allahu wa saqahu, Allah ne ya ciye da shi kuma ya shayar da shi. Abinda kawai za a kama ka da shi shine walakin ma ta'ammadat qulubukum, abin da zukatanku ya kudurce da gangan kainiya. Saboda haka wato wayannan su ne kaɗan daga cikin bayanai akan ainihin wato hukunce-hukuncen azumi, kaɗan daga cikin abin da zai ɓata shi da abin da zai sa ya ainihin wato inganta. Hadisin Abu Hurairah na ce manzo Allah ce kullu amali ibn Adam yudha'afu alhasanatu bi ashri amsalha. Kowane aikin ɗan adam, aiki ɗaya ana bashi ruɓin ya hasso 10 zuwa 700. Qala Allah, sai Allah ya ce illa sawm, sai azumi, fa innahu li, azumi ta wace, wa ana ajizi bihi, ni zan yi sakamako da azumi, domin mai azumi ya ƙyale abin da ya ƙyale ba saboda kowa ba, saboda Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah kuma zai bashi kyakkyawan sakamako, shine gidan aljanna. Saboda haka nan za mu kwana, sai kuma hadisi na gaba yana tafiya da sauran bayanai akan hukunce-hukunce na azumi daga nan har zuwa kusa da azumin. Darasin da za mu ci gaba da yi kenan. In akwai tambayoyi akan Ramadan, muna ƙara samun fahimta da kuma muƙaranan fahimta na ainihin wato ilimi. Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka kuma ya jagora, ya nuna mana Ramadan lafiya, ya sa mu dace.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Saboda haka.